Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za
Gaba a yaƙin da matsalar tsaron, amma yanzu mayaƙan Boko Haram sun kwararo daga Chadi bayan an fatattake su daga can, har ma sun kashe sojojin tarayya da dama. Mayaƙan Boko Haram da na ISWAP dai sun daɗe suna kai hare-hare a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan duk da ayyukan soja a yankin, inda suka kashe mutane da dama tare da raba dubbai da gidajensu. Kuwa ƙarshen watan Nuwamba da ya gabata, mayaƙan sun kai hari wani sansanin soja a yankin ƙaramar hukumar Kukawa, inda suka kashe sojoji uku, yayin da kuma aka kashe 'yan Boko Haram fiye da 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu dai mayaƙan Boko Haram suna nan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka a jihar nan ta Borno, Maiduguri, birnin wato dai Malam Umara Zulum. Masu saurare, yanzu dai bara ku ji yadda abin yau kana tsakanin sojan ƙasar ta Najeriya da kuma da 'yan ta'adda, domin tabbar masu saurare, wasu rahotanni sun bayyana cewa an kashe sojoji biyar tare kuma da hallaka 'yan Boko Haram kimanin guda 10. Masu saurare, yanzu dai bara ku ji labaran kai tsaye domin ku ji abin da ya kana gaba ki ɗaya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shi na bakinan zuwan ku na farko dai da channel farka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, bara mu bakku da wakilanmu da kalar abin da suke bayyanawa game da yadda a halin yanzu 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram, bayan wato dai an kore su daga sannan ta waje, da dawo zuwa jihar nan ta
Wato sun gamu da ajalinsu ne a hannun 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram da 'yan daba da masu fashi da makami da 'yan ƙungiyar asiri. Rahoton binciken ya ce a shekarar 2023 kaɗai jami'an sanda 118 masu mukami daban-daban aka kashe, sannan aka sake kashe wasu 111 a wata 10 farko na wannan shekara da ake ban kwana da ita. Na baya-bayan nan dai shine kisan ASP Augustine Osopaye da ake aiki wato da ke aiki da rundunar 'yan sanda reshen jihar Lagos, da aka kashe a watan Oktobar da ya gabata lokacin da shi da tawagarsa suka yi yunkurin dakatar da wasu daga ɗaukar doka a hannunsu a yankin Agege. Wasu 'yan sanda da aka zanta da su kan lamarin sun ce haka ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da aikinsu na kare al'ummar ƙasa. Sai dai rundunar 'yan sandan bata ce komai ba kan wannan bincike, duk da dai wata majiya ta tabbatar da cewa babban sufetin ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan kisan 'yan sandan da ake samu a baya-bayan nan.
To dai Allah kyauta. Masu saurare, bara mu kai ku ga wato dai Umara Zulum domin masu saurare ku ji yadda ya fara zargin wasu daga cikin manyan ƙasar ta Najeriya da sa hannu kan wannan ta'addanci ake a Najeriya.
Mai Muhammad Sa'ad Abubakar da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa Daniel Oko suka yi kiran a taron da suka gudanar a Abuja. Shugabannin addinan sun koka game da mummunar illar da ayyukan 'yan bindiga ke yi wa al'umma da ta shafi raba jama'a da muhallansu da lalata rayuwarsu da mayar da su 'yan gudun hijira a cikin ƙasarsu. Sarkin Musulmi ya buƙaci 'yan Najeriya su koma ga Allah, su nemi rahamarsa da dawowar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ya kuma gargaɗi 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su guji tara dukiya ta hanyar haram. Shi kuwa Bishop Oko ya jaddada mahimmancin shugabanni su alkinta albarkatun da Ubangiji ya huwace wa ƙasar nan domin amfanin jama'a, maimakon mayar da su tushen rikice-rikice da haddasa rashin tsaro. Ya kuma buƙaci ƙarfafa ɓangaren shari'ar ƙasar nan domin yin adalci tare da hukunta masu zagon ƙasa ga ci gaban tattalin arziki da sha'anin tsaro. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi zargin cewa akwai waɗanda ke amfani da rikicin Boko Haram. Ya ce an kasa kawo ƙarshen wannan matsala ne saboda wasu da ke amfani da ita a yankin arewa maso gabas da yankin tafkin Chadi. Gwamnan ya ce duk da an samu ci gaba a yaƙin da matsalar tsaron, amma yanzu mayaƙan Boko Haram sun kwararo daga Chadi bayan an fatattake su daga can, har ma sun kashe sojojin tarayya da dama. Mayakan Boko Haram da na ISWAP dai sun daɗe suna kai hare-hare a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan duk da ayyukan soja a yankin, inda suka kashe mutane da dama tare da raba dubbai da gidajensu. Kuwa ƙarshen watan Nuwamba da ya gabata, mayaƙan sun kai hari wani sansanin soja a yankin ƙaramar